أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan insha Allah shine zamanmu na huɗu a wannan shiri mai albarka mai suna Ta Fashe, shirin da muke bayani insha Allah akan wasu coins, wasu currencies da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana baiwa da shi, waɗanda kuma tun gini, tun zane, tun da aka saukar da su suka fashe ake cin albarkatunsu, kuma har wa yau ɗin nan duk wanda ya sa himma zai amfana da su, kuma ba su da sa'a a sammai ko a ƙasai. Babu wani currency da ya kai su tsada da daraja da kima ko a gidan duniya ko a fadar Allah. Yau muna ranar Lahadi ne, zai zama 3 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1445, wadda ya daidai da 9 ga watan Yuni, June kenan, 2025. Kuma munasabar wannan darasi shine waɗannan kwanaki masu albarka da muka shiga cikinsu da ikon Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu amfane su, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace a cikinsu. Yau da ikon Allah, coin ɗin da muke ɗauke da shi wadda za mu yi bayani a kan shi shine sallah, wadda kamar yadda muka sani, sallah ita ce mafi girman ibadu na gabbai da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta. Sallah, kamar yadda muka sani, Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta ta. Duk sauran ibadu in za a karɓe su akan turo mala'ika Jibril ya zo da su, amma banda sallah. Ita sai da aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka kai shi wurin Allah mai girma da ɗaukaka, ya karɓo sallah daga ainihin saman bakwai. Sa'an nan saboda yadda Allah yake so a dinga bauta mishi da sallah, wannan yasa babu wata shari'a da Allah ya shar'anta face ya shar'anta sallah a cikinta. Wannan yasa za mu ga Annabi Musa da Haruna, Allah ya ce: "Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a li qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan." Sai ya ce: "Wa aqimus sala", ku tsaye da sallah, Annabi Musa da Haruna, a cikin Suratu Yunus aya ta 87. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa kan Annabi Ibrahim yana addu'a, ya ce: "Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, rabbana wa taqabbal du'a", a Suratu Ibrahim aya ta 40. Haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba mu labarin shi a cikin Suratu Maryam aya ta 31, ya ce: "Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Har wa yau Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, Allah ya ba mu labarin shi a cikin Suratu Maryam, ya ce: "Wadhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya." Sai ce: "Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya", cikin Suratu Maryam aya ta 54 zuwa ta 55. Wannan yana nuna mana darajar da sallah take da shi da matsayi da girman da take da shi gaba ga Allah mai girma da ɗaukaka. To wani zai ce, to in na yi mining sallah, wasu irin fa'idoji ne zan samu, wasu irin alherai da albarkatu zan samu idan na yi mining sallah, ko wani abin da zan samu? Babu shakka dan uwa, akwai fa'idoji da yawa, akwai abubuwa na alherai da yawa da zaka iya samu wanda ba zai a iya bayanin su gaba ɗaya ba, sai dai kawai watakila don alasa baka zumar a baki a faɗo su daga cikinsu. Na farko, duk wanda yake kiyaye sallah ya kulla alaka mai kyau tsakaninsa da ita, Allah ya alkawarin zai sa shi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce salloli ne guda biyar Allah ya farlanta su akan bayi. Duk wanda ya kiyaye su, ya zo da su yadda ya kamata, bai tauye wani abu a cikinsu ba, alkawari ne akan Allah mai girma da ɗaukaka cewa Allah zai sa shi a gidan aljanna. Wannan hadithi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadithi na 1420. Fa'ida ta biyu da za ka iya samu lokacin da kake kiyaye sallah shine zunubanka za su yi ta raguwa. Sallah tana ƙona zunubi, tana rage zunubi, tana laifuffukan da kai wa Allah mai girma da ɗaukaka tana kawar maka da su. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa duk lokacin da mutum ya tashi zai yi sallah, za a ɗebo duk zunubansa a ɗaura akan kafaɗunsa da saman kansa. Lokacin da duk yayi ruku'u, sai zunuban su yi ta zuba, su yi ta zuba. Haka duk lokacin da ya sujjada, zunuban sai su yi ta zuba. Da haka iya tsayin ruku'unka iya shagalinka, iya tsayin sujjadanka iya shagalinka. Idan ka jima a ruku'u, sai zunubanka da yawa su zuba. In ka jima a sujjada, zunubanka da yawa su zuba. Gwargwadon tsayin sallarka, gwargwadon abin da za ka samu. Don haka za ka ga kowace sallah in ka yi ta, kana samun ragi Na zunubai da laifuffuka da kai wa Allah mai girma da ɗaukaka, wanda wannan zai ƙara haskaka maka rayuwarka, ya ƙara kyautata maka ita. Wannan hadisi a Shekul Allamatul Muhaddith Al-Albani ya tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce a cikin littafin sana Silsilatu Ahadith Sahiha, hadisi na 1398. Abu na uku da zaka samu idan kana yin sallah, ya kai dan uwana, kana kiyaye ta yadda ya kamata, shine kana samun nutsuwa a cikin rayuwarka, nutsuwa a cikin zuciyarka, sai ka samu kwanciyar hankali. Kana da kuɗi, baka da kuɗi, kana da mulki, baka da mulki, kana da sarauta, baka da shi, Allah zai baka wannan nutsuwar da kwanciyar hankali. Shi yasa a cikin Suratul Ra'd aya ta 28 Allah madaukakin sarki ke cewa: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Wato zukata suna samun nutsuwa ne da kwanciyar hankali da jin daɗi lokacin da suke ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma sallah daman an shar'anta ta ne ma don a ambaci Allah mai girma da ɗaukaka, kamar yadda ya ce: "Wa aqimis salata li dhikri", ka tsai da sallah don tunawa da ni, don ambatona, cikin Suratu Taha aya ta 14. Har wa yau, fa'ida ta huɗu da za ka samu duk lokacin da ka kiyaye sallah shine ita kanta sallah tana cikin ayyukan da suka fi kowanne falala. In ana maganan ayyuka masu falala a Musulunci, to sallah tana cikin na gaba-gaba wanda tafi kowanne falala. Wani yasa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wani aiki ne fi kowanne falala a cikin Musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa, kiyaye sallah akan lokacinta. Wannan yana cikin Sahih Bukhari, hadithi na 2782. Falala ta biyar, fa'ida ta biyar da kake samu idan kana kiyaye sallah shine kana samun taimakon Allah a cikin dukkan al'amuranka. Duk abin da ka sa gaba, to sai Allah ya kawo agaji da taimako da tallafi da tanyo, subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce: "Wasta'inu bis sabri was sala." Allah ya ce ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah. In za ku nemi taimakon Allah, to ku nema ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Wannan zai sa Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku agaji da taimako a dukkan al'amuranku, cikin Suratul Baqara aya ta 45. Har wayo, falala ta shida ko fa'ida ta shida da zaka samu, dan uwa, kana kiyaye sallah shine sallah sababi ne na samun babban rabo, alfalah. Alfalah shine ka samu abin da kake nema, abin da kuma kake tsoro Allah ya raba ka da shi, shine alfalah. Ka samu babban rabo kenan. Sai Allah maɗaukakin sarki ce: "Qad aflahal mu'minun." Allah ya ce muminai sun samu babban rabo, abin da suke nema sun samu, abin da suke tsoro an raba su da shi. To su wane ne muminai? Allah ya ce: "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Allah ya ce su ne masu khushu'i, masu natsuwa a cikin sallolinsu. Da haka mutum yana samun natsuwa da babban rabo a yayin da ya kiyaye sallah, Suratul Mu'minuna aya ta 1 da ta 2. Fa'ida ta bakwai idan mutum yana kiyaye sallah shine sallah sababi ne na bunƙasan arziki. Arzikinka zai bunƙasa, zai yi albarka, kuma za ka samu biyan buƙata da duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka da shi kuma ya baka. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Taha aya ta 132 yake cewa: "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal aqibatu littaqwa." Allah ya ce ka umurci iyalanka da sallah, kuma kai ma ka daure akan ta ka dinga yi. Allah ya ce ba za mu tambaye ka arziki ba, mu ne ma masu baka arziki, mu ne masu azarta ka. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar a littafin tafsirinsa a mujalladi na 3 shafi na 301 yake cewa: "Ya'ni idza aqamta as-sala ataka rizqu min haythu lam tahtasib." Yana nufin idan ka tsai da sallah, arziki zai zo maka ta inda baka tsammani. Kai kana tsammanin ga ai hanyar da ka samu nan zaka samu kuɗi, wataƙila kuɗin naka ba ta nan ma yake ba. To amma in kana kiyaye sallah, asalin inda arzikinka yake sai Allah subhanahu wa ta'ala ya matso maka da shi. In kuma a abin da kake cikin ne, sai Allah ya kawo maka kuma ya sanya maka albarka a ciki. Fa'ida ta takwas da mutum yake samu idan yana kiyaye sallah shine takan tsarkake zuciyarsa, ta hana shi sabon Allah da laifuffuka da zunubai. Wannan ya zo a cikin Suratul Ankabut aya ta 45. Allah ya ce: "Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Yace lallai sallah tana hana alfasha da munkari, miyagun ayyuka Duk mutumin da ya ƙoƙarin kiyaye sallah zai samu kauce musu. Mutumin da yake kiyaye sallah zai samu wato tsarkin zuciya insha Allahu. Duk wata zunubi da mutum ta nace masa, ta riƙe masa wuta, ta ƙi ta rabu da shi, to shi kuma in ya riƙe wa sallah wuta, in Allah ya so sai ya daina wannan laifin, sai ya tuba, sai ya koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, sai zuciyarsa ta samu tsarki. Wannan shine fa'ida ta takwas. Fa'ida ta tara, idan mutum yana sallah, shine wato ainihin yana samun wato ma'iyya ta Allah, shine Allah zai zama yana tare da shi. Duk abin da ya sa gaba, to Allah maɗaukakin sarki yana tare da shi, kuma Allah zai taimake shi a kai. Wannan yasa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 12 Allah ya ce: "Wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salah." Allah ya ce ina tare da ku matuƙar za ku dinga tsai da sallah, kuna yin sallah yadda ya kamata. Wato ainihin fa'ida ta 10 shine dukkan mutumin da yake sallah, to kowace sujjada ƙwaya ɗaya idan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai ɗaukaka darajarsa kuma za a goge mishi zunubi. A hadithi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadithi na 488, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha khati'a." Babu wata sujjada da zaka yi wa Allah mai girma da ɗaukaka face ce Allah ya ɗaukaka darajarka sanadiyan wannan sujjadar, kuma ya goge maka wani zunubi a dalilin wannan sujjadar da izinin Allah. A taƙaice, ko akan waɗannan fa'idoji guda 10 ka tsaya na sallah, wanda akwai wasu barkatai waɗanda ba waɗannan ba, amma za ka gane cewa sallah tana da fa'ida da kuma girma. Waɗannan fa'idojin duk za ka same su ko a wasu kwanaki ne, ballantana kuma a waɗannan kwanaki 10 masu albarka. Sa'an nan akwai nafilfili da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mana bayani a kansu da suke da falaloli, suna nan da dama. Su ma dai babu laifi a ambaco su daga cikinsu ne don mu samu amfana da su. Allah ya samu dace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadithi na 728, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce akwai sunanin rawatib, ma'ana akwai wasu nafilfili raka'a 12, duk mutumin da ya kiyaye su a rana za a gina masa gida a aljanna. Ba wai ko a Abuja ba, ba a Kaduna ba, ba a Kano ba, ba a Lagos ba, ba a America ko UK ko Dubai ba, a'a, a aljanna gaba ɗaya za a je a gina masa gida. Waɗannan nafilfili raka'a 12, in ka riƙe musu wuta, to insha Allahu ta'ala properties ɗinka za su yawaita a gidan aljanna. Waɗanne ne waɗannan nafilfilu raka'a 12? Shine a samu raka'a biyu kafin asuba, waɗanda ake cewa raka'ata alfajir. A samu nafila raka'a huɗu kafin azahar. A sami nafila raka'a biyu bayan azahar. In ka haɗa biyun farko da wannan hudun da waɗannan biyun, sun zama takwas. Sai a samu biyu bayan magariba, ka samu 10. Sai a samu biyu bayan isha, ka samu 12. Waɗannan su ne sunanin rawatib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kiyaye su a yini, to Allah maɗaukakin sarki zai gina masa gida a gidan aljanna. Ita kanta raka'ata alfajir, za mu tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya mana bayani kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadithi na 725, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa raka'ata alfajir khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ka samu dama kai waɗannan nafila raka'o'i guda biyu kafin sallan alfijir, bayan alfijir ya keto, bayan an yi kira na biyu sallan asuba, kafin a shiga, ka samu kai waɗannan nafilfili guda biyu, ya fi a baka duk duniya da duk abin da ke cikinta. Ba wai a baka kyautan wani kamfani ko a baka dala 1000 ko dala miliyan ba, a'a. Ba wai a baka shugaban ƙasa ko gwamna ba, a'a. Ba wai a baka wani appointment gwaggwaɓa ba a Majalisar Ɗinkin Duniya ba, a'a. Ya fi a baka duk duniya da duk abin da ke cikinta, alherin waɗannan nafila raka'a guda biyu. Da haka ya sa in mutum ya saba yi, ko da makara ya yi bai tashi da wuri ba, to babu shakka zai iya yi bayan ya tashin kafin ya yi sallarsa ta asuba. Sa'annan mutumin da ya je shi masallaci ya samu an shiga sallah, to bayan an idar da sallah zai iya yi, ko dai bayan an idar da sallan, ko kuma iya haƙura bayan rana ta fito sai yi da ikon Allah. A nafila ta gaba shine idan mutum ya samu dama ya sallah a masallaci na asuba, to sai ya zauna a inda ya sallah.
Ya yi ta ambaton Allah, yana karatun Alƙur'ani, yana addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce idan mutum ya yi haka, ya zauna ya yi ta yayi wato ainihin sallar asuba a masallaci, kuma ya zauna ya yi ta ambaton Allah har rana ta fito ta ɗan ɗaga, wato bayan rana ta fito da kamar minti 15 ko 20, ta ɗan buɗe ta yi haske, to sai mutum ya tashi sai ya nafila raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a bashi cikakken ladan hajji da umra, cikakken lada. Sai da Annabi ya maimaita sau uku, ce tamma, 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 cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada, har sau uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maimaitawa. Ina kake ya kai dan uwana? Kana Najeriya, an tafi aikin hajji babu kai. To ga hajji da umra ta biyo ka har masallacin anguwanku. In dai kana da niyya, to sai ka tashi ka fara aiki. Wannan ya tabbata hadithin a cikin Jami'ar Tirmidhi, hadithi na 586. Haka kuma aka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mana bayani cewa Allah maɗaukaki da kansa yake cewa: "Ibn Adam, irka li arba'a raka'atin fi awwalin nahar akfika akhirahu." Ya kai ɗan Adam, ka yi min nafila raka'a huɗu a farkon yini, ne kuma ƙarshen yinin duk zan isar maka da ikon Allah. Wato in ka min raka'a huɗu a farkon yini na walha, waɗannan raka'a biyu da muka faɗa a baya su ma suna cikin walha. Kana iya ƙara raka'a biyu a kansu sai su zama huɗu, sai zama kayi walhanka nafila raka'a huɗu. Allah Maɗaukakin sarki ce idan ka yi wannan, to kai kuma har yinin ya ƙare dukkan al'amuranka suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma ka san duk wanda aka ce al'amuransa suna hannun Allah, ai ya taka laushi. Wannan ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, hadithi na 475. Har wa yau Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwaɗaitar da mu cewa sunanin rawatib da muka yi bayani a baya, za ka yi huɗu kafin azahar, ka yi biyu bayan azahar. To inda za ka ƙara biyun bayan azahar ɗin nan su zama huɗu, ka yi huɗu kafin azahar, sai ka yi huɗu bayan azahar, zai zama ka yi rawatib kuma har ka yi ƙari a kai. To shi ma an samu hadithi a cikin Sunan Abi Dawud, hadithi na 1269. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idan kai wannan, za a gina maka gida a aljanna. Ɗan uwana, hadisan suna da yawa, kuma bayani akan sallah da sallolin nafilfili suna da yawa, babu shakka. To amma wataƙila ko waɗannan mutum ya samu ya riƙe, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, to babu shakka zai samu fa'ida a rayuwarsa, zai more a rayuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsaye da sallah. To amma dole sai ka cika dukkan sharuɗan sallah da abin da ake buƙata a sallah na zahiri da baɗini. In kana yin sallah ba don Allah ba, akwai matsala. In kana yin sallah ba khushu'i, akwai matsala. Sa'annan in kana yin sallar da ba irin ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama, nan ma akwai matsala. Da haka dole sai ka koma zuwa ga malamai sun koya maka yadda ake tun daga tsarki da alula har zuwa kan sallah, ya zama kana yin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce duk wadda kaga yana yin sallah amma waɗancan fa'idojin da muka faɗa a baya baya samun su, kullum yana sabo, kullum baya samun arziki, kullum baya samun kaza, bai samun kaza, suka ce to sallan ne baya yin ta yadda Allah ya ce. Inda zai sallah yadda Allah ya ce, to da mutum ya sha kwana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin sallah yadda ya ce. Allah ya ba mu ikon tsai da sallah. Allah kuma ya samu mori waɗannan kwanaki masu albarka. Kar mu manta muna cikin kwanakin farko na goman Zulhijja, wanda Allah ya fi son aiki a cikin su fiye da kowanne. Da haka waɗannan fa'idojin suna ninninkuwa a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya ba mu ikon yi. Don haka sallah ita ma ta fashe, kuma ga abin da ta zo da shi na alkhairai. Allah ya ba mu ikon amfana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.